أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Ashek Ka'abi yana naƙaltowa wata rana cewa wata rana yana cikin gida sai ji hayaniya. Yana fitowa daga cikin gidansa domin ya duba ya ga wannan hayaniyar ta mecece. Yana fitowa daga cikin gidan sai ya ga wani dattijo da wani yaro matashi, mutane sun kewaye su. Sai ya kusanto, ya taho, ya tunkari inda mutanen suke. Sai ya ga wannan yaron ya ɗaga hannu ya maru wannan dattijon. Sai Shek Ka'abi sai yake cewa sai na bi yaron domin na ladabtar da shi, sai yaron ya gudu. Da yaron ya gudu sai na tafi zuwa ga wannan dattijon ina mai tambayansa menene yake faruwa. Bayan mutane sun ɗan watse sai na ga wannan dattijon ya fashe da kuka. Sai Shek yake cewa sai na tambaye shi, kukan me kake yi haka? Sai wannan dattijon yake cewa ba ina kuka saboda zafin marin da wannan yaro matashi ya min ba ne. Sai yake cewa wannan yaro yaro na ne, ba ina kuka saboda zafin marin da ya min ba ne, a'a, ina kuka ne saboda dama na san ni ma sakamakon da zan samu kenan daga Allah subhanahu wata'ala. Amma ban sani ba, kuka na shine ban sani ba, shin wannan ramin, wannan marin da wannan yaron nawa ya min, Allah ta'ala ya gafarta min koko bai gafarta min ba? Saboda a shekara 40 da suka gabata a daidai wannan muhalli kuma a daidai wannan lokaci ni ma na maru mahaifina irin haka. To kuka na ba wai na zafin maran da wannan yaro ya min ba ne, a'a, ina kuka ne ban sani ba Allah su gashi shekaruna sun ja, ina gab da kusantan kabarina, to ban sani ba Allah subhanahu wata'ala ya gafarta min wannan zunubi da na aikata na marin mahaifina ko bai gafarta min ba. Ɗan uwa, ɗan uwa, mu duba wannan haɗari. Ya kamata mu sani cewa dukkanin abin da kai, to kai ma fa za a maka, ƙarami ne ko babba, akan wanda akan iyayenka ne kai ko a'a ba iyayenka ba ne. Duk wanda ka zalunta fa tsawon zamani, tsawon lokaci, wallahi ka sani sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sakanta masa. Balantana iyaye wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni akan yi musu biyayya sau da ƙafa, matuƙar ya kasance wannan biyayyan ba cikin abin da ya shafi saɓa ma Allah subhanahu wa ta'ala ba ne. To ka sani duk abin da kai ma iyayenka, to kai ma fa za ka haifa, kuma kai ma lallai naka iyaye ko kai ma lallai naka yaran za su maka kwatankwacin abin da kai ma iyayenka. Walau ka kyautata musu ne, ba za ka ga sakamako. Idan ma ka munana musu ne, to ka sani ko ba jima ko ba daɗe za ka samu sakamako. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin masu kyautata ma iyayensa albarkacin manzonsa da iyalan gidansa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.